Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin da aka yi mishi take da ni'imar Allah. Yan uwa masu albarka, idan ba a manta ba, muna nan muna bibiyan ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana ne. Muna bayani akan su domin mu ji Allah tabaraka ta'ala ya ko mu ƙara ji a cikin zuciyarmu lallai Allah tabaraka ta'ala ya yi mana ni'ima domin mu gode masa. Idan ba a manta ba, muna nan muna bayani ne akan ni'ima irin ta magana. Daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya maka ni'ima ta magana. Kaga ni'imar magana tana buƙatan godiya, tana buƙatan ka san yadda za ka yi da ita. Saboda wannan harshen da kake ganin shi gashi ɗan ƙarami, amma zai iya shigar da mutum aljanna a lokaci ɗaya, kuma zai iya kai mutum wuta. Dole ne mu kiyaye, mu faɗi abin da Allah tabaraka ta'ala yake so ya yarda da shi, mu nisanci furta abin da Allah tabaraka ta'ala baya so bai yarda da shi ba. In uwa masu albarka, a furta zantuttuka da Allah baya so bai yarda da shi ba suna halakar da mutum. Umuman yawan magana ba tare da ambaton Allah ba na halakar da mutum. Kaga babu abin da yake da sauƙi a harshe kuma yake da wahala, gashi da sauƙin gaske amma yake da wahala irin ambaton Allah. Za ka zauna kai kaɗai ba ka komi, a maimakon ka ambaci Allah wani sai ya ɗauko waya. Ba hana ka ɗaukan waya ba, amma ka yawaita ambaton Allah. Yawaita ambaton Allah alamun imani ne. Yawan ambaton Allah yana sanya mutum wato ya yi mishi sanadin tsira a gaban Allah tabaraka ta'ala. Amma yawan surutu ba shi da kyau kuma bai da amfani. Ambaton Allah ba zai kallafa maka komi ba ka zauna ko kana tafiya, sawa'un kana kan hanya ne za ka yi tafiya, kana cikin mota ko kana cikin jirgin sama ko kana cikin menene, ka ambaci Allah da harshenka. Za ka shiga gida ka ambaci Allah da harshenka, za ka fita ka ambaci Allah da harshenka, za ka shiga bayi ban ɗaki ka ambaci Allah da harshenka, za ka fito daga ban ɗaki ka ambaci Allah da harshenka, za ka sa tufafi ka ambaci Allah, za ka tuɓe ka ambaci Allah, za ka kwanta ka ambaci Allah, ka tashi ka ambaci Allah. Bai da wahala, amma kuma an haramta ma mutane da yawa ambaton Allah. Za ka shiga masallaci akwai ambaton Allah, fitowa akwai ambaton Allah. Bai da wahala, amma an haramta ma wa'insu da yawa daga cikin mutane. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu arda yana cewa la tukthir al-kalam bi ghairi dhikrillah. Shi kar ka yawaita magana ba ambaton Allah ba. An zauna a wurin hira kai kadai ake ji, muryan kadai ake ji. Fa inna kasrat al-kalam bi ghairi dhikrillah qaswatul qalb, qaswatul lil qalbi. Yace kaga yawan magana, yawan zance ba ambaton Allah ba yana kawo bushewan zuciya. Zuciyar mutum ta bushe, ta ƙeƙashe, yi ta surutu, yi ta magana ba ambaton Allah ba, na kawo ƙeƙashewan zuciya. Kuma in dai za ka zama mai yawan surutu sai ka zama maƙaryaci. Kuma ƙarya ita musiba ce, harshe musiba ce ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai imani baya ƙarya. Kuma duk mai yawan magana ƙa'ida ce, in dai za ka yi yawan zance, kai in an zauna a wurin hira kai kaɗai kake son aji, to sai ya saka ƙarya a can ko a nan wurin. Ƙarya kuma hallaka ce, na kawo ƙeƙashewan zuciya da bushewanta. Wa inna abadan nasi min Allahi ta'ala alqalbul qasi. Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar ya ce zuciya ko kuma wato a cikin mutane ba wanda ya fi nesa da Allah tabaraka wa ta'ala sama da mai ƙeƙasashen zuciya. Allah baya san shi. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ce ya bani fawailul qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Ya bani, Mai ƙeƙasasshen zuciya. Duk lokacin da zaka yawaita surutu ba ambaton Allah, zuciyar mutum za ta ƙeƙashe. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙi muku wa kariha lakum alqil wal qal. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙi muku an ce kun ce, surutai, maganganu marasu tushe, wa ida'atul mal, da wato watsi ko kuma wato yin barna da dukiya. Al-Imam Shafi'i na cewa ihfaz lisanaka ayyuhal insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Dan adam, ka kare harshenka kada ya sare ka, din harshenka maciji ne. Kan fil maqabiri min qatili lisanihi kana tahabu liqa'ahu al-aqranu. A so da yawa zaka samu mutum harshen shi ya kashe shi, gashi mutum mai girma mai ƙarfin gaske, ana jin tsoron kwamawa da shi, amma harshen shi ya kai shi makabarta. Dan adam, ka kiyaye harshen ka, yana ɗaya daga cikin alamomin ka gode ma ni'imar magana. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.